Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da muka yi mishi take domin ki a podcast. To kamar yadda muka sani, wannan shiri ne wanda muke tattaunawa akan al'amura da suka shafi 'yan uwa mata. A tare da ni Fatima Abdullahi Muhammad, wanda kuma muke karɓan bakuncin malamarmu Malama Zainab Ja'far Mahmud Adam. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A shirin da ya gabata mun tattauna ne akan tauhidi, wadda kuma a yau insha Allah maudu'in da za mu tattauna a kai shine sallah. Kamar yadda muka sani cewa sallah rukuni ne na musulunci, wanda kuma yake babban shine na farko, kuma shine mai yafi mahimmanci, shine na farko. Muna jin sallah sallah kuma kullum muna yin ta, to amma shin malama, yaya sallah, yaya mahimmancin sallah yake? Menene mahimmancin sallah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Malama, idan ana magana akan abin da ya shafi sallah, to ana magana ne akan rukuni na biyu bayan samuwar tauhidi a gurin ɗan adam. Kuma sallah a gurin ɗan adam musulmi to kamar kai ne ga wani gangan jiki da ya riga da ya samu. Tunda za a ce idan babu kai, to ɗan adam zai iya kasa hasashen yaya gangan jiki za ta zamanto babu kai, ko kuma ko da ya yi hasashen to ba zai yi kyan gani ba a ce ga wani gangar jiki amma babu kai a tare da ita. Muhimmancin sallah da kuma kima da addinin musulunci ba wa sha'anin sallah yana iya fitowa a cikin abubuwa da dama a addinance. Malamai suna ambata cewa farlanta sallah ɗin karan kansa da yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama sha'aninta, ta yanda mala'ika Jibrilu bai sauko da wahayin cewa a yi sallah kamar yadda yake a sauran shari'o'i ba, sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Isra'i da Mi'raji da shi har zuwa sama ya je ya karɓo sallah. Don haka wannan kaɗai ya isa nuna mana al'amarinta ba na wasa ba ne ba. Ita ce ɗaya ɗayar ibadar da a rana an farlanta wa mutum ya maimaita ta sau 5. Kuma ibada ce wadda a kowane yanayi mutum yake ciki, matuƙar dai yana tare da hankalinsa, to tana zama wajibi a kansa duk irin tsananin rashin lafiya da ake ciki. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna matakai matakai na irin yadda ɗan adam zai gudanar da sallah. Idan zaka iya yi a tsaye kai, in ba zaka iya ba kai a zaune, in ba zaka iya ba kai a kwance, in ba zaka iya ba ma kai da ima'i. Ashe wannan kwatantawa, wannan duk yana nuna mana muhimmancinta da girman sha'anin da sallah take da shi. Ita ce alama daga cikin manyan alamomi da suke bambance tsakanin mutum musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Sannan kuma alama ce da take nuna cewa ta farko bayan da'awar imanin mutum a baka da za ta haramta jinin mutum sa'ilin da aka zo a abin da ya shafi jihadi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Sallah ita ce farkon abin da za a fara yi wa ɗan adam hisabi a kansa ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta gyaru ta inganta, to ana sa ran cewa dukkanin sauran al'amuransa za su kasance sun inganta. Sallah adireshi ce da take tabbatar da samun nasara da ci gaba a rayuwar ɗan adam mumini. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wato malama, in muka ce za mu ta kawo irin matsayin da sallah take da shi a addini, to kamar za mu ce za mu zama ne mai zaman kansa, domin sallah ta game komai. Sallah haske ce, sallah nutsuwa ce da samun kwanciyar hankali a wurin ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce da manzansa wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Malamai suka ce a nan gurin fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin ma'ana anna Allah madaukakin sarki yana yi wa manzansa umarni da wasici cewa ya riko da sallah. Shi yasa da ya fuskanci Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ɗauki al'amarin umarnin Ubangiji kuma ya zamanto ya ga tasirinsa kai tsaye, idan ya shiga hali na damuwa ko na wani yanayi na al'amura sun cuɗe, yakan ce arhina bis salati ya Bilal.
Mm.
Ya Bilal, ta da sallah domin mu samu nutsuwa da hutu a cikin sallah.
A tada sallah. Mm.
Ta haka dai waɗannan duka dalilai ne da suke nuna mana irin muhimmancin da sallah take da shi a gurin musulmi gabaki ɗaya.
Na'am.
In ko muka kalli ɓangaren mace musulma, to sai mu ce sallah bayan duk wannan tarin abubuwan, ita ta ƙara samun wani matsayi na musamman a gurin mace, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa ta cikin rukunai guda huɗu da za su tabbatar wa da mace musulma samun gidan aljanna.
Mm. Mm.
Hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahra wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhuli min ayyi abwabil jannati shi'ti.
Mm. Mm.
Za a ce mu yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulma idan ta yi idza sallat almar'atu khamsaha, ta kiyaye sallolinta guda biyar, ta yi azumin watan Ramadana, ta kiyaye farjinta, ta yi wa mijinta biyayya, za a ce da ita ki shiga daga kofofin aljanna wadda kika zaba.
Salloli biyar. Mm. Mm.
Don haka kin ga ashe sallah a gurin mace da kiyaye ta wani muhimmanci yake da shi na musamman da ya kamata a ce ta ƙara ƙaimi da kula da sallah ɗin.
Yana da mahimmanci. Na'am. Na'am. To malama, kalmar da kika faɗa a ƙarshe da kika ce wajen kula da sallah.
Na'am. Na'am.
Malama, yaya mace ya kamata a ce ta kula da sallanta?
To yana da matuƙar muhimmanci ya zamanto mutum ɗan adam har kullum ya zamanto ya samo wa kansa wani tsari na yadda ya kamata ya riƙa kula da ibadunsa.
Mm. Mm.
Kuma babban abu dai kamar yadda kika ambata ita ce farko bayan an yi maganar da'awar mutum da imani, shine kula da sallah ɗin.
Mm. Mm. Kula da sallah.
Kula da sallah yana zamantowa ta fuskoki daban-daban. Abu na farko shine kula da lokacinta da kiyaye iyakokinta.
Mm. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya lokutan nan na sallah ya yi musu iyaka.
Mm.
Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin.
Mm.
Waɗannan ayoyi duka suna nuna cewa sallah tana da lokaci da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara kuma ya samar da shi. Da haka yake da matuƙar muhimmanci mace musulma, alama ta farko da take nuna cewa tana ganin girman sallah kuma tana kiyaye ta shine kiyaye lokacinta.
Na'am. Mm.
Abu na biyu wanda shi ma yake mai matuƙar muhimmanci shine mace ta fahimci ko ta bibiyi kanta, ta tantance yaya take da ada'in sallan nan tata.
Mm.
Shin wannan sallah tata tana kula da rukunanta, tana kula da wajibanta, tana kula da cika ta yanda addini ya shar'anta, ko kuma tana wasa da su?
Mm.
Ya zamanto mace musulma ta kiyaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Usalli. Mm.
To ya zamanto ke ɗin nan kin zauna yau kin hasaba kanki, ma'ana kin yi wa kanki hisabi, kin duba ki gani sallan nan ina yin ta akan sifar da ta kamata, ina kiyaye rukunanta, ina kiyaye wajibanta, ina kiyaye kamaliyat sunan da suke cikin sallah, ko kuma kawai dai ina yin sallan ne dai barin yi in huta.
Mm. Mm. Yadda aka saba gani haka.
Yawwa, yadda zaki ji wasu matan barin yi sallah in huta, bayan annabi yana cewa arihna bis salati ya Bilal. Mun kuma yanzu an wayi gari da yawa so ake waya ayi sallar a gama shine hutun, ba wai cikin sallar hutun da nutsuwa yake ba.
Yin sallah. Na'am.
Don haka mace ta kula da waɗannan. Abu na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci din shine a idan kin tashi zaki yi sallah, to ki tabbatar da cewa sallar ki kin mata jagoranci da khushu'i, ma'ana samun nutsuwa da tattaro hankali da zuciya a sanda kake yin sallar nan. Wannan yana daga cikin wasiyar da wani ya zo ke tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, kai min wa'azi kuma ka takaita. Ma'ana kamar yana so annabi ya bashi wani dunkulallen sako wanda zai zamanto mishi.
Wanda zai yi amfani da shi.
Wannan da hadisi ne da Abi Ayyub al-Ansari ya kawo shi a cikin Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi mawa wannan bawan Allah wasici, abu na farko da ya fara ce mai shine idza qumta fi salatika fa salli salata muwaddi'in. Idan ka tashi zaka yi sallah, to ka yi sallah kamar sallan wanda yake ban kwana. Ma'ana ka yi sallan nan kana jin cewa kamar daga wannan sallar babu wata, ba zan kuma yin wata ba.
Ta ƙarshe.
To don haka a kula da wannan sallah ta ɓangaren cika ta, sannan kuma a yi ta a kan lokaci daban, sannan kuma idan an lokacin ya zo ki gaggawa wurin yin ta. Ma'ana ya zamanto ba abin da zai ɗauke miki hankali akan sallah. In an ce yanzu Allahu akbar an yi kiran sallah, lokacin sallah ya shiga, to ya zamanto duk wani abu da kike yi ki ajiye shi, ki tafi akan ki sallah ki, ma'ana a farkon lokacinta.
Sannan kuma alama da zaki gane cewa kina ganin girman sallah malama, ko kina kimanta sallah, shine ya kasance sanda duk ta kubce miki ko kika yi ta kike tunanin cewa akwai naƙasu ko tawaya a cikinta, to a ga kin damu. Ki ji a zuciyarki cewa lallai yawwa kin yi wani abu. Ba irin yadda za ki ga wasu matan suna yi ba, tara sallah hankalinta kwance, wallahi ban yi la'asar ba tun ɗazu, wallahi kaza azahar ta tadda la'asar, amma ko a jikinta tana sallah ma a sauri take yi, tana idarwa ta ci gaba da abin da yake gabanta yawa wanda ta yake. Wannan duk yana daga cikin alamu ne da suke nuna cewa lallai ba a ganin girma ko kima ta wannan sallah ɗin da take zamantowa babban rukuni ko kuma babbar alama da take bambance mutum da wanda yake ba shi ba akan abin da ya shafi alama ta musulunci. Da haka dai a kula da sallah ɗin nan tana da matuƙar muhimmanci, kuma khushu'i yana daga manyan abubuwa da suke nuna alama na kula da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin hadisi da ya zo a cikin Musnad da Imam Ahmad cewa ɗan adam zai yi sallah, akwai wanda a cikin wannan sallah tasa zai samu 10 bisa 10. Ma'ana an zo za a ba da maki a ce wannan zai samu maki 10, akwai wanda zai samu 9, akwai wanda zai samu 7, haka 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 har zuwa a ƙasa. To don haka kenan ashe gwargwadon yadda kika kula da ita, kika kiyaye dokokinta, kika kaza kika kaza, gwargwadon yadda za ki samu ladanta.
Gwargwadon za ki samu. Na'am. To malama, tunda abu ne wanda ya shafi mata, mata muna da sakaci, don ni a nawa ganin kamar mata mun fi maza yawan sakaci akan kula da sallah.
Na'am. Sosai.
Domin yawancin mace mukan kafa hujja da cewa ko ina girki, in na bar girkin nan kafin na je na idar watakila ya ƙone ko wani abu makamancin haka, ko yaro ko wani abu. Malama, su menene haɗarin sakaci da muke yawan yi akan sallah?
To abin da ya shafi haɗari a kan sakaci da kula da sallah da yinta akan lokacin ta, lallai abu ne wanda yake mai girman gaske. Kuma malama yana daga cikin dalilan da ni nake fahimtar cewa yana kawo wa mata rashin samun natsuwa ma da kwanciyar hankali a zamantakewa ta aure. Rashin kula da sallah ɗin, tunda an ce in kika yi kaza kika yi kaza kika yi kaza ga sakamakon da zaki samu.
Za ki samu kaza.
So don haka ki biyo waɗannan matakai ɗin, waɗannan sharuɗa ɗin, ki cika su, ki gani zaki samu samun natsuwa.
Sai ki sa ran samun abu.
Yawwa. Barin sallah ko wasa da ita alama ce daga cikin alamomi na munafurci da zaka ji tsoron ya tabbata a kanka. Allah madaukakin sarki ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala.
Qamu kusa.
Da haka sai tana wasa da sallah ba za ta kula da ita ba. A rashin kula da sallah hasara ne mai girman gaske, domin ranar gobe kiyama akwai barazana. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattabu'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya.
Yalqauna ghayya.
Dan haka akwai haɗari, yar uwata ki gane a kula, a rashin kula da sallah yana da kyau mace ta gane cewa babban haɗari ne a cikin rayuwarta, kuma abu ne da zai gadar mata da hasara da taɓewa tun a gidan duniya ma kafin a yi magana na sakamako ranar gobe kiyama.
Zuwa lahira. Na'am malama, to ga dai lokaci nan yana ƙarato mu, ko in ce lokacin mu ya ƙare. A duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka wanda muka kalle shi a wannan kafa mai albarka. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa da kula da sallar mu, ya kuma karɓa mana ibadun mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.